Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma shirin Labarin Zuciya gidan rediyon da FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Dama Sun Faɗa Min, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Zainab take tuno kalaman Aliyu, inda yake cewa, "Shikenan Iman, ki je gida ki tona min asiri yadda kika buƙata, sai dai ina son ki sani cewar kamar yadda na roƙe ki kada ki tafi, haka wata rana ke ma za ki roƙe ni kina son ki dawo ɗakin ki bayan kin ƙaryata kanki cewa ni ba ɗan mafiya bane ba. A daidai lokacin kuma da ni ba ni da buƙatar ki ko kaɗan, wataƙila ma na nemo wacce ta yarda da ni za ta kuma iya rufa min asiri a kowane irin lokaci." To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kalaman nasa suka sake dawo mata daidai lokacin da ta iso ƙofar gida. Lallai kam yanzu ta san manufar Khadija na zuwa wajen Murad ɗinta. Lallai ba makawa muradinta, kishi zai haɗa ta da wata mace, abinda kowa mafarki bata taɓa kawowa ba. Sai dai kuma duk da haka ba ta ƙalubalantar kowa da laifi sai kanta, tunda har ta ƙi yarda da shi a lokacin da yake tsaka da buƙatar yardarta. Ta ƙara canyarewa da kuka bayan ta sauka ta miƙa mai babur ɗin 1000, ko tsayawa karɓar canji ma ba ta ba. Ta rantuma gida guje tana mai fatan ta isa cikin gidan lafiya ba tare da ta faɗi ba, don kuwa a wannan lokacin wani irin jiri ne yake walagigi da ita, kamar yadda iska take ci kurkuɗa karmami, kwata-kwata idan ta ma ya rufe ba ta ganin komai. Babi na 15. Dama sun faɗa addu'a magani ce. Da wannan tunani ta kwana a cikin ranta, kamar yadda zuciyarta take cike da mamaki wai muradinta shi ne yake neman gudunta. Bai taɓa tunanin cewa za su kwana a haka ba tare da Aliyu, ba tare da ya kira ta sun yi magana a waya ba. Amma sai ga shi kamar ya manta da ita, ko waiwayarta ma bai ƙara yi tun da suka rabu a kotu. To ke ma kawai ki share shi mana, zuciyarta ta bata wata shawara, sai dai kuma ko sauraron shawarar bata tsaya yi ba saboda bata hango hikima a cikin wannan shawara ba. Kawai sai ta ɗauko wayar salularta ta shiga lalubo lambar muradin nata, don ita ba za ta iya jurar nisantar da ya mata ba. An daɗe ba ɗaga kiran ba bayan ta kira, sai dai kuma duk da haka ita dai ta nutsu kamar yadda ta matsu, ta kuma mayar da hankali wajen san jin muryar muradin nata da ta yi maraicin jinta, sai dai a maimakon ta yi murmushi, muryar mace ta ɗaga kiran take sanar da ita wai Ali ya shiga wanka. Wace ce ke? Zainab ta yi mata tambaya, bata san lokacin da ta furta ba a gaggauce. An Khadija ce, wata ta ɗaga kiranta amsa mata daga wancan ɓangaren. Sanadin da ya sa ta yi zambur ta miƙe kamar wacce aka sheƙa wa tafasasshen ruwan zafi, bata san lokacin da ta fyaɗa wayar da ƙasa ba, kamar yadda ta taƙarƙare ta turo ƙullutun baƙin cikin da ya maƙale mata a wuya ta hanyar fashewa da kuka mai ciwo. Ya za a yi muradin ta mata haka? Ya za a yi ya nemi ya saɓa wa alƙawarinsu? Ta san ta yi masa laifi, amma kuma duk da haka hukuncin da ya yanke mata ya yi mata tsauri. Ya haɗa soyayyar ta kishi da ta wata, in kuma ya mata haka, ai bai mata adalci ba. Kuka take ta yi sosai, ta fige hijabinta ta yi waje zuwa tsakar gida ba tare da ta san takamaiman dalilinta na yin hakan ba. Abu ɗaya dai da ta sani shi ne, lallai tana so ta tabbatar da abin da zuciyarta take raya mata, na dalilin da zai kai Khadija wajen muradinta, har ma ta dinga faɗa mata ya shiga wanka, alhalin ta tabbatar ba za a yi aure a tsakanin kwanaki 2 ba. To a daidai wannan lokaci ne kuma Aliyu a can gida ya fito daga wanka, yayin da ita kuma Khadija take zaune a falo. Ta bi shi da wani kallo cikin wani murmushi da yake nuna tsananin farin cikinta. Shi ma da murmushin ya jefe ta, ba tare da ya tsaya ba ya wuce zuwa ɗakin shi ya bar ta a nan. Nan take sai ya ji Iman ɗin shi ta faɗo masa a rai. Don kuwa da Da ita ce ya wuto a falo, da bata bar shi ya shigo shi kaɗai cikin ɗakin ba, da ita ce da tuni ta ɗauko tawul ta bashi ya goge ruwan jikinsa. Kai, ai da ita ce da tuni yanzu ma ta fara rikicin ɗebo masa kayan da zai sa ta feshe su da turare. Kai, da ita ce ma tuntuni da yanzu tana tare da shi tana tsokanar shi cikin nuna kulawa. Kai kuma sai ya ji bai ji daɗin abin da ya mata ba, duk da cewa ya san ta yi mishi laifi, amma kuma ita ma ai tana da gaskiya, don ko zarginta zai iya zama gaskiya kuma idan bata kuɓutar da kanta da jaririnta ba duk sai su halaka gabaki ɗayansu. Kaga kenan an yi biyu babu. Yayi wata gajeriyar ajiyar zuciya da dai lokacin da ya ɗauko mai ya shiga shafawa yana tuno irin tarin halacci da ƙauna da Iman ɗin shi ta nuna masa a cikin rayuwar aurensu har ya gama. Ya tashi ya nufi durowar shi ya buɗe don ya ɗauki kayan da zai sa ya fito da su. Sanadin da ya sa ya yi tozali da wata bugaggiyar shaddarsa mai launin ruwan malmo wacce Iman ɗin shi take matuƙar ƙauna ta ga ya saka a jikin shi. Don haka kawai sai ya ji ita yake so ya saka a wannan rana, don kuwa shi dai yana son duk abin da Iman ɗin shi take so. Bayan ya gama duk shirin da zai yi ne kuma sai ya nufi falo gurin da ya bar Khadija tana zaune, ta ga ya shigo yana wani bin shaddar da ya saka da kallo ba tare da ta san menene ba, fuskar shi a washe da fara'a. Sai dai duk da haka murmushi kawai take yi na ganin yadda Ali ya wani kwarjini ya kuma ƙarin kyau sosai. A kaga ɗawisu mai kyau da kwalliya, Khadija ta furta hakan tana kallon shi da murmushi bayan ya ƙarasa, yayin da shi kuma bai tanka mata ba, ta ci gaba da cewa, wato fa mutum ya ji tsoron Allah kuma ya sallama mishi rayuwar shi baki ɗaya wallahi, don ko iya yadda mutum ya kai da hikima da wayo ba zai taɓa tsara wa kansa tsaftatacciyar rayuwa mai kyau kamar wacce Allah ya tsara masa ba. Ka duba fa ka gani, mun daɗe muna soyayya, ko kuma in ce na daɗe ina ƙaunar ka, amma Allah cikin ikonsa bai baka dama ka aure ni ba, ashe akwai wani muhimmi kuma babban tanadi da ya mana na wannan lokacin. Da ya shiru bayan ta miƙe tsaye, Aliyu kuma ya karɓi maganar da cewa, ai shi yasa duk abin da Allah ya maka, ka yi godiya kawai ka kuma yi addu'ar haka, ya zama shi ne mafi alkhairi, don ku sautari sai ka so abu, Ubangiji ya hana ka, saboda ya san bai dace da kai ba, wataƙila ma matsala ce babba a gare ka idan ya baka. A ɓangaren ka kuma sai ka ga kamar kawai Allah ya hana ka ne saboda idon ka ya rufe. Ya yi shiru yana mai ci gaba da saka agogo a hannun shi, yayin da ita kuma Khadija ta ƙarasa kusa da shi tana mai gyara masa zaman hular da ke kan shi. Ina fata kuma za ka ci gaba da kulawa da ni, ba za ka sauya min ba. Ta furta hakan tare da kafe shi da ido cikin damuwa. Ah, zan kula da ke mana Khadija, zan kuma ƙaunace ki fiye da yadda zan yi wa Zainab. Shi ma ya furta hakan. A can ɓangaren Zainab kuwa ta ji abin da muradinta ya faɗa wa Khadija, kuma ta ga yadda Khadija take nuna wata shagwaɓa gare shi, sai ta ji kamar wacce aka ɗaga wata rusasshiyar guduma irin ta fasa dutse aka buga mata a kanta. Ta ji garin ya yi mata wani dum, ta daina ganin komai, ta so matuƙa wajen ganin ta iya jure tsayuwa da ƙafafuwanta, amma ƙafafun cikin butulcinsu suka ce na, su sam ba su san wannan zance ba, kamar yadda babu wani jira suka zubar da ita kamar kayan wanki a daidai lokacin da na'urar fitilun idanuwanta su ma suka ɗauke wuta, da daina ganin komai sai wani tartsatsi kamar na wutar walda. Murad da furta da wata irin murya irin ta ‘'yan maye, tare da bajewa a ƙasa wanwar. Iman! Shi ma ya ƙwala mata kira, cikin kiran sunan nata ne ya baro Khadija a kiɗime ya nufi gurinta a guje, tuni kuma idanuwan shi sun cika da hawaye bayan ya je kanta, ganin irin mawuyacin halin da take ciki, kamar yadda barburce ya rasa ma abin da ya kamace, ya sa hannu ya tallafo kanta da ya ƙumu da ƙasa, goshinta ya fashe yana mai ci gaba da ƙwala mata kira yana jijjiga ta, amma babu wata alamar da ke nuna za ta amsa, kamar yadda babu alamar numfashi a tare da ita. Iman, dan Allah karki mutu. Ya faɗi hakan wanda sai a lokacin ma ya kula jini ne yake zuba a jikinta, duk ya ɓata mata ilahirin ƙafafuwanta. Malam ni fa ka gindayar da ni, Tijjani ya tara numfashi na, garin yaya wai aka haihu a ragaya, ya za kawai baka ba mu labarin auren Aliyu da Khadija ba, kawai sai jinta muka yi a gidansa. Jin haka ne ya murmushi na ce, to ai ka bari na mutu kafin ka binne ni, kamata ya kai shiru ka saurara ka ji yadda aka yi kamar yadda kowa ya saurara. To ni a gaskiya ba na so a ajiye ni a hanya ne, shi yasa za ka ga ina yawan tambayar ka. Eh, ai hakan daidai ne, don ku tambaya mabuɗin ilimi ce. Na ba shi amsar da ban bari ya sake magana ba, na ci gaba da labari na.
Cikin abin da ba zai wuce daƙiƙu 15 ba, suka isa asibiti, da yake kuma Aliyu ya kira abokin shi Dr. Suleiman ya faɗa masa duk abin da ya faru, don haka suna tsaye, suna jiran su su ƙaraso, aka ɗora ta akan irin gadon nan na ɗora marasa lafiya, aka ja ta a guje zuwa cikin ɗaki, inda suka bar Aliyu da shi da Khadija nan a tsaye suna jiran tsammani. Babu abin da yake yi sai Safa da Marwa a bakin ƙofar har zuwa lokacin da Dr. Suleiman ya sake fitowa daga cikin ɗakin. Aliyu ya nufi gurin shi a gaggauce yana tambayar shi abin da ake ciki. Ka kwantar da hankalinka Aliyu, cewar Suleiman bayan ya dafa kafaɗar shi. Zainab za ta samu sauƙi insha Allah. Ta samu nevo ne na haihuwa, ta zo mata babu zato babu tsammani. To matsalar dai ɗaya ce da ya zamana ta yi dogon suma, don haka idan har bata farka ba nan da daƙiƙu 2 sai an yi mata tiyata an ciro jaririn. Saboda idan ba haka aka yi ba, shi ma abin zai iya shafar shi, sannan kuma dole za a ƙara mata jini saboda ta zubar da jini sosai, don haka sai an ɗauki jininka tun da dama iri ɗaya ne. Ya ƙare a hanzarce kafin Aliyu ya magana ya ce, ya bi shi su je a ɗauki jinin nashi. A baya bi Dr. Suleiman zuwa cikin ɗakin, hankalin shi yana kan Iman ɗin shi da take kwance, kamar wacce ta ji ƙamshin shi ko kuma wacce take jira ya shiga kawai sai ta motsa alamun ta farfaɗo a lokacin. Murad ita ce kalmar da ta fara fitowa a bakinta ba tare da ta buɗe ido ba kamar mai mafarki. Iman shi ma kiran sunan nati yayi tare da nufar gurinta, sai dai Suleiman bai bar shi ya je ba. Ba mu da wannan lokacin Aliyu, a halin yanzu tana buƙatar jini, ka zo a ɗauka ka kwantar da hankalinka, ai za ta samu sauƙi insha Allah. Aliyu bai masa musu ba, ya je ya kwanta, sai dai idanuwan shi suna kan Iman ɗin nashi da wasu likitoci mata biyu ke kanta, tana ta faman murƙususu suna aikin kula da ita. Sa, ina ganin yanzu za ta haihu da kanta tunda ta farfaɗo kuma da sauran ƙarfinta. Guda cikin likitocin ta furta hakan, tana mai kallon Dr. Suleiman da ke ƙoƙarin ɗaukar jinin Aliyu. To shikenan, ku saka mata ruwan haihuwar kafin na ɗauki wannan jinin yanzu. Jin haka ne Ali ya tsayar da shi tare da ɗauko wayar salular shi, ya kira iyayenta ya faɗa musu, ya kuma tana musu da addu'a kan neman tsari daga izaga. Hajjajin mai mahaifiyarta ta ce, ga sanan zuwa asibiti. Shi kuma Alhaji Aminu Alwala ya je ɗauro don ya yi wa ‘'yar shi addu'ar sauka lafiya da kuma kuɓuta daga sharrin izaga. Yana gamawa kuma ya shiga kiran tarin malamai da ‘'yan uwa kala-kala, yana mai roƙonsu da su taya su da addu'a Zainab ta sauka lafiya. Sannan shi ma ya fara addu'ar yana daga kwance, aka fara ɗaukar jinin nashi, amma har a lokacin idanuwan shi suna kan Iman ɗin shi, ita ma kuma bata daina kiran sunan nashi ba. A daidai lokacin ne kuma badakalar ta somu daidai lokacin da Dr. Suleiman ya fita. Zainab ta haifi ɗa namiji, amma kuma ta galabaita sosai ta yadda ba ta ko iya gane a ina take, balle kuma ta gane na kanta. Sai dai duk da haka dan mayata bakinta bai daina furta Murad ba, duk da dai sai ka kasa kunne za ma ka gane me take cewa. Shi kuwa Aliyu tuni dama ya rufe idanuwansa tare da toshe kunnuwansa saboda ya gaji jin kukan Iman ɗin nashi. Cikin kiran sunan shi da yake ji kamar ana karta masa ƙasan zuciyarsa. Babu abin da yake sai jerin addu'o'i kala-kala. Sai dai kuma hakan da ya shine kuskuren da ya yi ta yadda har bai san abin da yake faruwa a ɗakin ba. Daidai lokacin da mutane masu mummunar halitta suka bayyana a ɗakin da takatakan ɗin faratansu, sanadin da ya sa likitoci matan da suka karɓi haihuwar suka dare suka yi waje suna ihu, yayin da su kuma suka nufi kan jaririn suna tanɗar baki irin na mayan da ya ga nama. Zainab da ke kwance ba hayyacinta ba, kamar wacce aka ce ta buɗe idanuwanta, ta buɗe su da ƙyar saboda jin da ta yi a jikinta ba lafiya ba. Aiko tana buɗe su ta yi tozali da waɗannan munanan halittu da ta saba gani a cikin mafarkinta. Ta yi zaton mafarki take yi a lokacin ma, tana ganin su yadda suke wani dalalar da yawu suna nufo kan jaririn nata da sauri-sauri kamar haɗamammu almajirai da aka saka wa nama a gabansu. Cikin ƙarfin hali ta juya wajen ta ɗago muradinta, tana mai kiran sunan shi da ƙyar, burinta kawai ya zo ya tashe ta daga mafarkin da take yi, kar ta ga yadda za su cinye mata ɗan nata. Amma kuma duk kiran nata a banza, Murad ɗin ya ƙi zuwa ya tashe ta, ya bar su suna shirin cinye mata ɗa. Tana ganin su har suka ƙara sa'in da yake suna shirin daka musu wawa, tana ji tana gani, ta ma kasa motsi. Ta sake juyawa a cikin takaici da tunanin ta ƙara kiran Murad ɗin nata, ko za ta dace a wannan karin ya ji karanta, ya amsa ya zo ya farkar da ita daga baccin da take yi.
Amma abin takaici, hannayen Murad suna kan kunnen shi, ya toshe su don kar ya ji roƙonta, balle har ya amsa mata saboda yana yin fushi da ita. Wani hawaye na takaici ya kwaranyo daga idanuwanta daidai lokacin da ta sake juya wajen jaririn nata da niyyar ta yi mishi kallon ƙarshe kafin izagawan su gididdiba shi, amma abin mamaki sai ta ga mafarkin nata ya sauya salo. Khadija kuma ta gani a wannan karan ta shigo ɗakin a guje, da yake ita dama a waje su Aliyu suka barta, tana jiran tsammani kuma kawai sai ta ga likitoci na fitowa daga cikin ɗakin a firgice, tana tambayar su lafiya, amma ba su tsaya sun yi mata bayani ba. Sanadin da yasa kuma ita ta shigo don ta ga me yake faruwa, kuma kawai sai ta ga taron mutane masu siffar aljanu suna shirin fara watanda da jaririn sabon haihuwar. Cikin ƙarfin hali ita ma ta tunkari jaririn tana kwararo addu'o'i cikin ɗaga murya, yayin da su kuma aljanun suka miƙa hannayensu da niyyar yi wa jaririn wawasu. Sanadin da yasa ita kuma ta tofa musu addu'ar bakinta. Da baki ɗayansu kamar waɗanda wutar lantarki ta ja, haka suka janye hannayen nasu tare da sakin wani da kusasshiyar ƙara mai kama da gurnani. Khadija ta ƙara karanto addu'ar ta tofa musu, suka sake yin wani ƙugi tare da ja da baya daga wajen jaririn. A ɓangaren Zainab kuwa gani take yi lallai mafarki da sharri yake, ta yadda har zai ce wai Murad masoyinta zai ƙi taimakon jaririn su, amma kuma Khadija maƙiyarta ita ce za ta taimaka mata. Idan ma mafarkin so yake yi ya wanke Khadija a idanta, to ya yi aikin banza, don kuwa ba za ta taɓa ƙaunar Khadija ba har abada, tunda har ta raba ta da muradinta. Don haka a maimakon ma Khadija ta burge ta, kawai sai haushinta ma take ji, musamman ma da ta ga har Khadija ta yi nasarar ɗauke jaririn a gaban mutanen, kuma har yanzu ba ta daina yi musu addu'a tana tofa musu ba. A daidai lokacin ne kuma mahaifiyar Zainab da Dr. Suleiman tare da waɗannan firgitattun likitoci mata suka shiga ɗakin suka ga abin da yake faruwa, don haka kawai Hajiya ita ma sai ta hau yin addu'ar suna tofa musu, suka haɗu su biyu da ita da Khadija. Shi kuwa dakta wajen Ali ya nufa kai tsaye don ya cire masa ledar jinin da ta kusa cika. Ya taɓa hannun Aliyu, sanadin da ya sa Aliyu ya firgigit tare da kai duban shi wajen Iman ɗin shi, don kuwa ita kaɗai ce yaransa a lokacin. Ya wani irin sufurin ya miƙe ba tare da tunanin komai ba, kuma ya fige allurar da ake ɗaukar jinin nashi wacce take hannun shi. Ya nufi wajen Iman ɗin shi a guje ganin abin da yake faruwa ba tare da tunanin su Izaga da su Khadija da suke ta faman fafatawa da su ba, shi dai kawai Iman ɗin shi ta rayu kar ta mutu ta bar shi. Ya je ya same ta, ya riƙe hannunta yana kuka cikin kiran sunanta, ita ma kuma kiran sunan nashi take yi da tsananin farin ciki tana ƙara ƙanƙane hannun nashi cikin tunanin ina ma kar ta farka daga wannan mafarkin, kar Murad ɗinta ya sake ta ya koma wajen azzalima Khadija wacce ta raba shi da ita. Dr. Suleiman ko kallo kawai ya ba Ali yana mamakin irin wannan mayatacciyar ƙauna da suke yi wa junansu shi da Zainab. Shi dai kawai ya ji Turawa suna kiran true love, wato soyayyar gaskiya, amma bai taɓa ganin yadda ake yin ta a zahiri ba sai akan Ali da Zainab, saboda ya daɗe da gane cewa Ali da Zainab sun zama tamkar wasu masu amfani da jini ɗaya, zuciya ɗaya, da kuma numfashi guda ɗaya. Kawai sai ya ji a lokacin suna burge shi, ina ma shi ma zai samu soyayya da za ta so shi kamar yadda Iman take son muradinta. Su ma da sun gwada kwaikwayon waɗannan masoya, su sadaukar da kawunansu ga juna kamar yadda Aliyu ya sadaukar ga Zainab, kamar yadda ita ma Zainab ɗin ta sadaukar ga Aliyu. Sai da ya tabbata Iman ɗin shi tana raye, sannan ya samu nutsuwa har ma ya fara hangen hargitsin da ake yi da ‘'yan izaga, kamar yadda sai a lokacin ya ga jini da yake zuba daga jikin shi wajen da ya fizge allurar ɗaukar jinin. Ɗakin kuwa gabaki ɗaya ya gauraye da ƙaran mutane masu kama da dodanni waɗanda sai ja baya suke yi, suna wani sosa jikinsu kamar waɗanda ake watsawa tafasasshen ruwan zafi a kiɗime. Ba komai bane sanadi sai wannan addu'a da ake yi musu, wacce ta gauraye ɗakin wadda suke ji kamar ana yarfa musu ruwan narkakkiyar dalma a jikin nasu. Amma mamaki kuma sun kasa ɓacewa su gudu, don haka tun suna ja da baya har suka dangana da bangon ɗakin suka shiga wani murƙususu da bubbugewa kamar tsutsar da aka jefar a kan rubuɗin ƙasa da ya ɗauki zafi. Khadija da Hajiya Zainab da sauran likitocin da Suleiman da Aliyu ga baki ɗayansu suka haɗu suka yi rubdugu, kowa yana yin tasa addu'ar suna tofa musu. Yayin da can gida ma Alhaji Amin da sauran malamai da ‘yan uwan arziki su ma suka duƙufa wajen kaiwa Allah kukansu babu ƙaƙƙautawa. Ai kuwa ba ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, izagawan suna ihu da murƙusu su kawai, sai gani aka suna narkewa kamar yadda dalma take narkewa. Da ƙarshe ma gabaki ɗaya aka neme su aka rasa su a cikin ɗakin.
Nan fa kowa ya shiga hamdala cikin gore Ubangiji tare da ƙara gaskata ƙarfin addu'a da ƙarfin Allah wanda ya fi na kowa duniya da lahira. Ko da yake a kotu dama sun faɗa mana cewa addu'a kawai ita ce mafita. Kallo ɗaya za ka yi wa Aliyu kuma ka san lallai farin cikin shi ya dawo. Ya saki Iman ɗin nashi a hankali ya karɓi jaririn nasu wanda ko wanka ba ya mishi ba saboda masifa. Ya sake dawowa wajen Iman ɗin shi da jaririn a hannunsa wanda suka kama sosai. Ya tallafo shi sosai ya nuna mata shi, sai a lokacin kuma ta gane ashe ba mafarki take yi ba, da gaske ne duk abin da yake faruwa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamuda Ya'o, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi ɗan Sudu nake cewa ga waɗanda ba su samu damar jin shirin nan ba, za su iya bin mu ta shafinmu na YouTube a Dala FM Kano domin su saurara. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take.